A yadda ƙasashen duniya ke rigai-rigan kwashe mutanensu daga ƙasar Sudan, wata manuniya ce da ke fayyace girman rikicin da ƙasar ta fada sakamakon yadda al'amura suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a wannan ƙazamin fada na tsakanin sojan ƙasar. Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Abdulrahman Alkasum na da irin wannan tunani.
Tabbas yaƙin ana ce yana ɗaukar sabon salo ko kuma yana ƙara tabbatuwa, sun shiga dai gadan-gadan yaƙin basasa. Ƙasashen da suke da hali ko ƙasashen da suka san ciwon kansu sun janye mutanen su har da ma'aikatan su na diplomasiya, sun bar ƙasar saboda ƙasar ta ɗaiɗaici.
Kalaman da aka ji suna fitowa daga bakin Janar Alburhan a baya-bayan a kafafen yaɗa labarai wani abu ne da ya kamata gwamnatocin ƙasashe makwabtan Sudan ko waɗanda ke kusa da ƙasar su ɗauka da muhimmanci. Zargin mutanen irin waɗannan ƙasashe da kamawa dakarun FSR ko RSF wata magana ce da bai dace a ɗauka da wasa ba.
Shi shugaban gwamnatin yake zargin wasu ƙasashe irin su Chadi da Central African Republic da kuma Jamhuriyar Niger, yake zargin su cewa daga can ne ake tahowa da mayaka wanda suke kama ma ɓangaren 'yan tawaye. Wannan abu wanda ke na da tada hankali ƙwarai, kasancewa ita Jamhuriyar Niger kin ɗaliban ƙasar ta da ɗaruruwan 'yan ƙasar suna cikin Sudan, ba ta yi ƙoƙarin hiddo su ba in bayan 'yan kaɗan daga cikin wanda ke su ne ma'aikatan ofishin jakadancin ta da iyalinsu da ta ɗauko. To kuma wannan zargi idan ba a yi hankali ba zai ji wasu 'yan ƙasar nata a cikin haɗari da kuma sauran wasu ƙasashe.
A yadda wasu rahotanni ke kwatanta wannan fada a matsayin wanda wasu manyan ƙasashen duniya ke da hannu a kaikaice, ya zama dole Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta hau matsayinta na mai fafutukar tabbatar da haɗin kan ƙasashen nahiyar, in ji wani ɗan siyasa Sumaila Amadu. Ya kuma fara da tunatar da gwamnatin Nijar halin da wasu 'yan ƙasar ke ciki a Sudan ɗin.
'Yan Nijar ɗin waɗanda aka ɗauko 32 ɗin, shi ma wata ƙasa ce, horon shi ce ta hudda su. To wurin huddawar me ya ka hujja su 'yan makarantar ba a hudda su ba? A nan wurin gwamnati ta yi sakaki. Wannan sakaki da ta yi maza ta gyara shi tun wuri bai kure ba. Muna da ƙungiyoyi kamar ƙungiyar haɗin kan Afirka wadda Sudan tana ciki. To shine nake so da gaugawa su shugabanni na ƙasashen tarayyar Afirka ya kamata su tattaru su ga matakin da za su ɗauka bisa wannan al'amari, dan al'amari ne wanda ba zai yi kyau ba.
Da yake tarban jami'an jakadancin Nijar da ke Sudan lokacin da suka iso filin jirgin saman birnin Yamai a makon jiya ta hanyar wani jirgin Faransa, ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou ya yi kirarin cewa za su kwashe dukkan 'yan ƙasar da ke fatan dawowa gida. Sai dai kawo yanzu shiru kake shi, a yayin da wasu gwamman ɗalibai ke ta kiraye-kiraye a kowace rana ta kafafen sadarwa na zamani dangane da halin tashin hankalin da suke ciki a Khartoum.